To fa wata sabuwa. A yayin da aka yanke wa Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya a ranar 15 ga watan Disamba na shekarar 2022, kuma ranar Alhamis, inda an gabatar da wannan shari'a ne a kotun 'yan awaki da take jihar Kano, wato Ƙofar Kudu, ƙofar gidan sarkin jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin alƙali Ibrahim Sarki Yola. Inda lokacin da aka yanke wannan hukunci an ba da damar kwana 30 zai iya ɗaukaka ƙara. To amma kuma abin da ya biyo bayan kafin ya ɗaukaka ƙarar shi ne mabiya ɗariƙar Shi'a sun fito sun nuna baƙin cikinsu da kuma alhininsu da kuma nuna cewa lallai lallai fa sai an sake shi, idan kuma ba haka ba za su tada zaune tsaye ko kuma su tada tarzoma. 'Yan Shi'a sun yi zanga-zanga a jihar Kano, inda gwamnatin jihar Kano bata kula su ba, sai suka koma jihar Kaduna, inda mun rawaito inda mu da za mu karanto muku wani rahoto da muka karanto a gidan jarida na Rariya a shafinsu na Facebook, inda suka wallafa hoton 'yan Shi'a inda suke ɗauke da hoton Abdul Jabbar da kuma hoton Zakzaki, shugaban ɗariƙar ta Shi'a ta Najeriya baki ɗaya, inda suka wallafa tare da rubutu kamar haka da kuma hotunan 'yan zanga-zangar da kuma hotunan Zakzaki ɗin da Abdul Jabbar da ma sauran 'yan Shi'a da kuma matar Zakzaki, wato Zinatu, inda suke cewa mabiya Shi'a sun sake gudanar da mazaharar a saki Abdul Jabbar da kuma neman gwamnati ta baiwa Sheikh Zakzaki fasfo ɗinsa a Kaduna. To wannan shine abin da wannan abu suka wallafa. Domin kuwa tun ranar da aka yanke masa wannan hukunci, a lokacin aka samu wasu daga cikin almajiransa da kuma wasu 'yan Shi'a inda suke cewa idan aka sake aka kashe shi, to tabbas sai sun ƙona jihar Kano, kuma sai sun bi malaman garin nan gaba ɗaya sun yanka su, inda wasu suke ganin cewa lallai ya kamata gwamnati ta duba wannan lamari, domin kuwa kada wannan al'amari ya zama ya zo ya tada tarzoma. Har yanzu dai gwamnati bata ce komai ba, amma gwamnati ta san abin da ya dace. Wasu daga cikin mutane kuma gani suke yi tabbas ya cancanci a kashe shi, domin kuwa irin abubuwan da ya aikata hukuncin kisa ne kawai hukuncin da ya dace da shi.
To kowa dai da ra'ayinsa da yake faɗa, inda su ma mazo daga cikin malamai kowa yana tofa albarkacin bakinsa, inda akan Professor Ibrahim Makari, wato babban limamin masallacin Abuja National Mosque, inda shi ma an tada na tsaye akan maganar da ya faɗa, inda yake cewa da yawan wanda aka yanke wa hukunci ta hanyar zindiƙanci siyasa ce, amma mafi yawanci wasu ba laifin suka aikata ba. Inda wasu malaman suke ganin cewa ya faɗi wannan magana ne domin yana goyon bayan Abdul Jabbar, inda wasu malaman suka dinga zagin sa kuma suna mai masa da martani akan wannan magana da ya faɗa, inda ta sake yin wani bidiyo domin su fahimci yadda abin yake. To mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa a wani tasha mai albarka Nasara Plus. Mun gode, sai mu da ku a wani bidiyon na gaba. Bisalam.